Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, mutanen TikTok. Da fatan kuna lafiya. Zan wato in yi magana akan Sadiya Haruna da Babiyana. Tunda Hafsa ba ma magana ba take sosai haka. Sadiya, cikin watan azumi muke fa. Cikin watan neman lada, watan da kowa yake neman gafara, watan da kowa yake neman lada. Sadiya da 'yan gidanku, Sadiya da mutuncinki, Sadiya da dukiyarki, da arzikinki, da mutuncinki, da komi. Sadiya na abin da ke ba daidai ba ne ba. Ki karan kanki kin sani sare wannan zubdawa ma kanki mutunci ne kike, kuma bikka so a faɗi Sadiya. Bikki so a faɗi ko ɗaya na lura. Tunda na kira ki biki ɗoka ba aiki. Sadiya na abin ba daidai ba ne ba tsakani da Allah da Annabi. Babiyana da 'yan uwanki da mutuncinki da kasuwancinki, Babiyana, Allah ruwa miki asiri. Babiyana, me yasa ki wannan abu tashin hankali ki ma wannan abin cikin watan Ramadan, cikin watan neman lada, cikin watan da kowa ke nema Allah gafarta mishi, watan da kowa kuna kallo, ni ma karan kaina wanda a cikin ku a gama haukin ku na ku biyu ba ku kamo tsinin harcen wannan ƙaramin harcen na ba. Ni karan kaina na sanyi, amma ku ta rasa lokacin da fita da bala'i sai cikin watan azumi, sai cikin watan Ramadan, watan neman lada. Duk kowa 'yan Najeriya kuna kallo irin kashe-kashen da ake, a ɗauki wannan ɗiyan, a ɗauki wannan, wannan tashi hankali kullum kullum, amma ku duka bai dame ku ba, bai shaye ku ba. A kullum ku tonan kowa tonan asirin kowa ke so. Ina da dalili dan Allah dan Annabi. A wata majiya fa an ce ko mai kuɗi ko bai ya faɗa ba. A wata majiya fa na ji mai kuɗi bai ya faɗa, saboda shi yasa yanzu in zaka ni na fasa waɗa. Dan Allah dan Annabi ku bari. Dan girman Allah dan Allah ku bari. Wallahi wallahi mutane da yawa kira na suke suna cewa dan Allah amma Sadiya magana. Sadiya ba sai an gaya miki ba. Sadiya da mutuncinki, diyarki na Khadija, mamaki saka wannan bidiyon, saka wannan tashin hankali ki Sadiya, ina amfani shi. Sadiya, bar in ga miki wata magana ɗaya wanda ban sani ba ko kin ji zayi. Sadiya, a cikin masoyanki 100, wallahi da ke zaki samu 10 yanzu duka ba jin daɗin abin da ki kina. Sadiya, ki gyara kanki rayuwarki mana akan masoyanki. Tsakanin Allah ban jin daɗin wannan zagin da ake yi miki, wallahi ban jin daɗi. Ba biya nake ma kuma kwana biyu kin yi shiru, yanzu na ga kin tarko na abubuwan. Dan Allah dan Annabi ku nemi gafarar juna, ku yi haƙuri dan Allah dan Annabi. A cikin ku kowanne na wani bai kamata ba. Kuna kallon da mutane suke rasa ɗiyansu yanzu, in ɗiyanku ne aka ɗauke, in ɗiyanku ne ko ƴan gidanku ko ƙannenku aka ɗauke a cikin wannan masifu da ƴan Najeriya suke ci a yanzu, kuna shi yanzu tashin hankali da ake yi wa. A ɗauki wani, a kai wani, a kashe wannan wa. In naku ne aka, ina kuke lokacin da za ku kawo kamera ku rinka kallon kamera? Ku tashi ku taya sun roƙon Allah, ku tashi ku taya kanku, roƙa kanku ƙasar ku mana. Allah ba ku zaman lafiya a cikin ƙasar ku. To bana goyon bayan kowa, banna bayan kowa. Abin da kuke ko ba daidai ba ne ba. Ba daidai ba ne ba, amma duk wanda ta haushi na Allah ba ta haƙuri. Amma wallahi gaskiya sai na hoto na faɗi. Dan wani abin yana can mantuwa a ƙwarya, wallahi ban na so wallahi. Ina da ku rinka tonan asiri kamar wasu yara ƙanana.